Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sunan gara kan da ƙwace samun shirin. Rahama Sadau ta kuma janyo wata sabuwar cece kuce. Mutane na sayan waya don samun labaran Kannywood. Kamar yadda ku sani, Rahama Sadau ita ce mace mafi janyo kanta magana a duk faɗin arewacin Najeriya. Domin a yawancin shekara sai ta fitar da wani abin da za a zo ana ta magana a kanta. In ba ku manta ba, a shekaru 2 da suka gabata Rahama Sadau ta yi shigar banzan da har wani ya yi wani maganar ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da har hakan ya yi sanadiyya aka kore ta daga masana'antar Kano ta kuma waje da yin harkar fim. Sai dai ɗaukar wannan dokar da aka yi a kanta, an hangi sabon fina-finan da take yi, wadda ko da a kwanakin nan ta zama wadda ta fi kowace jaruma a masana'antar Kano fice, ta sanadiyar wani fim ɗinta mai suna Mati a Zazzau, da har Netflix suka ɗora fim ɗin nata a shafinsu tare da sayen fim ɗin. Netflix wata gaba ce da ta yi fice a duniya, inda ake tunanin fim ɗin Mati a Zazzau shine fim na Hausa na farko da Netflix ta yi amfani da shi. Sai dai bayan shige da fice da jarumar ta yi a cikin jaruman kudancin ƙasar nan da na ƙasashen ƙetare ne, ya ba ta damar yin abubuwan da suka saba koyar addini da na Malam Bahaushe, inda ake ganin tana dafa maza tare da sumbata, inda a yau kuma aka yi arba da wani hotonta da ta rungume wani ƙato, inda hakan ya janyo mata cece-kuce a shafinta. Sadiq 8062 ya ce, daɗin ta ma kiri baya gajiya da jibga. Ibrahim ya ce, duk masu cewa go girl za ku ci uwarku a can ba ƙarya. Lil George ne ya ce, kaga wata arniya kamar Rahama Sadau, kamar ta ɓaci da yawa. Badamasi Umar 463 ya ce, Abba Almustapha, ita wannan babu doka a kanta ne? Usman Adamu KBK ya ce, idan baka jin kunya to ka aikata abin da kake so, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma amsa tambayoyin da dama kan abin da ya shafi masana'antar Kano da kuma siyasar Kano, inda ya ce, ni dai na san kaso 80 na al'umma masu sayen waya saboda su samu labaran Kano ne. Saboda daga zarar abu ya faru a Kano za ga an yi ca a kan labarin. Kuma irin hukumar tace fina-finai da kuma wasu ƙungiyoyi daga fitina ta taso sai ka ga minti 5 zuwa kwana 1 an daƙile da ita. Sai kuma ka ga an ci gaba da rayuwa. Sana'ar nan kowa ya san tattalin arzikin Kano ya karye. Mu ɗan taɓa nan, mu ɗan shiga nan domin samu mu farfaɗo da ita. Sana'ar ba za a ga ba kamar da ba. Yanzu an canza mata dabaru, yanzu ilimi muke so mu zo mu wanzar da shi cikin dabaru. Babu kayan aiki, musamman abubuwan da ke cikin aljihunmu. Wannan abu da ya faɗa ya nuni da isar da saƙonsa ne ga gwamnati don ta kawo wa masana'antar ɗauki don ci gaba da faɗakarwa ga al'umma. A naku ɓangaren masu sauraro, me za ku ce?
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.